C'est Tchiani. Wallahi. Le général d'armée.
Sai Tchiani. Sai Tchiani. Sai
Al'ummar ƙasar Nijar na ci gaba da jinjina zuwa ga shugaban ƙasar su Janar Abdurrahmanu Tchiani bisa namijin ƙoƙarin da yake yi da kuma tsayawa tsayin daka gurin bawa ƙasarsa kariya da ma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar har ma da kawo sauƙi al'amuran yau da kullum. Wanda a daren jiya Alhamis ne wasu rundunar 'yan ta'adda suka yunƙurin kai farmaki a babban birnin ƙasar Niyami. Sai dai bisa jajircewa da rundunar sojojin ƙasar suka nuna, sun daƙile wannan farmaki tare da hallaka ilahirin 'yan ta'addar da suka yi wannan yunƙuri. Ga dai tsokacin al'ummar Nijar ɗin game da wannan lamari da ya faru.
Abdurrahman Tchiani. Yana da labarin taro wannan wanda kun ka ƙulla, wanda kun ka shirya saboda abin da ya faru cikin daren jiya. Wannan abin da ya faru cikin daren jiya abu ne wanda ya kamata ko ta yaushe, ko ta yaushe ku shirya da kusan da yana iya ya faru, saboda abu ne wanda waɗanda ke ƙulla shi, yadda Abdullahi ya ce, mutane ne waɗanda yau amma in ka yanke ɗan bisa, in ka hidda yuƙa, tabban mutuwa zai.
A ƙara addu'a, a ƙara addu'a, tunda kun ga abin da ya faru jiya Yamai, in ba dan addu'a ba, mutanen nan da ba a san abin da ɓannar da za su yi ba. Amma Allah da nashi iko, duka sojawan mu sai da suka kashe su kaf. Kuma inda addu'a ta yi tasiri shine ko ƙarshe ne sojin mu ba wanda ya samu. Su da kansu da wuta ta yi wuta suke yadda bindiga, suna cewa a musu abuwa. Kenan addu'a ce. A ƙara yin addu'a kuma a yi ma shugaban ƙasa addu'a. A yi mai addu'a saboda shi ne jagora. Yau duk lokacin da za a ɗauka wani ƙuduri ko wani abu wanda za ya sa talaka ya yi wahala, Ubangiji Allah ya hana shi ɗaukar shi. Addu'a da muke so a mai kenan. Muna so a mai addu'a duk lokacin da za a ɗauka wani ƙuduri wanda talaka za ya cewa alhamdulillah, gwamma da aka yi, to a gaggauta yi mashi ita don kowa ya samu sauƙi. Lalle mun san mutane ana cikin wani hali, amma sai a diba ƙoƙari wanda aka yi. Yau in ka diba abinci ya yi sauƙi, mu diba ku ga rabonmu da shinkafa a ce yau ga ta ana sayan ta jikka 10 har ƙasa da jikka 10, sai wanga zamanin. Mun samu abinci kuma Allah da nan da lokaci kaɗan, wallahi Nijar sai an riƙa zuwa neman kuɗi na Nijar. Dan ka in ce nan da wata 6, nan da wata 6 komi sai ya warware da ikon Allah. To shi yasa azzaluman nan suke ta kawo hari, suke ta makirci, sun yi, sun yi, sun yi. To Allah ya kare su. Bakin abin da za ni cewa bisa addu'an nan, tunda ita addu'a ita ce babban makami ga mumuni. Ita muka riƙe kuma ita ce muke ganin umarninta, kuma dalilin ta ne muke yau an muka kai inda muke yau.
Allah ƙara maka rayuwa, ya ƙara maka inganci, ya ƙara maka fasaha, ya baka sa'a bisa 'yan ta'adda. Duk wanda ya shigo ƙasar ga, Ubangiji Allah turje shi. Kuma azzaluman da a cikin ƙasa tare da mu, ba dare ba rana suna saƙa ma ƙasarmu mugun abu, Ubangijin Allah tona musu asiri. Dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan albarkacin kunutu da ake cikin ƙasa, saboda Allah ka mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, ya ba mu sa'a da rabo cikin ƙasarmu. Don haka ban dogon jawabi, duk abin da zan faɗi magabatan mu sun faɗi shi. Abu guda zan faɗa. Gobe Allah kai mana ranar Juma'a ce, ya kamata magabatan mu duk Juma'a ta Allah a yi sallar kunutu. Allah ya tsare mana ƙasar mu, shi mana kwanciya lafiya. Kuma waɗanda jajaye masu ɓadda kuɗinsu don a tsare a kashe Nijar, Ubangijin Allah ya kawo musu guguwa can tsakaninsu wanda za su halaka su.
Da kanta, ko da an ce ta ɓaci, kowa ta kwana da shirinta ranar da za mu yi ta mu yi abin da aka ba mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Afirka, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.